Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy, kashi na 22. Mahaifiyarsa Alhajiya Jamila da ke cikin 'yan taron biki, wacce ta kasance fitila ce ga maman Amira don matarwa da ƙanin suke. Ta gyatsine fuska cikin kaushi da rashin nuna farin cikin ta mararan akan abin da ke faruwa ta ce, "Ya yi ƙyale 'yar banzan yarinya, ni wallahi da an nemi shawara ta kafin a ɗaura wannan auren da wallahi ba zan amince Sa'adu ya aure ta ba. Ko da kuwa ita ce autar mata, dan ƙarshen wulaƙanci yarinyar nan ta yi mana shi. Amma babu komai, ina nan ina jiran a kawo ki, za ki tarar da tsiyarki, kuma sai kin girbi abin da kika shuka." Babu wanda ya kula ta, domin kacokan hankalin mutane na kan Amira, wacce suna dogon da kawu Basir ya watsa mata ta farfaɗo, tana wani irin mugun tari mai ban tausayi kamar za ta mutu. Kwatankwacin hakan ne ya faru a gidan Ummi lokacin da labarin abin da ke faruwa ya riske ta. Da ƙyar ta iya saita numfashinta, ta yi jarumta tsayar da ƙafafuwanta da ke barazanar gaza ɗaukar nauyin jikinta. Ta dafe bango da ke kusa da ita tana maimaita kalmar "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Haka gidan bikin ne ya koma tamkar gidan makoki. Kukan da Fatima ke yi shi ya karyar da zuciyar waɗannan mata da ke cikin gidan. Kusan kowa sai da zubar musu da hawaye. Aliyu Ummi ta kira a waya ya sanar da ita asibitin da Alamin yake. Bata tsaya wata wata ba, ta tafi tare da rakiyar wata ƙawarta maƙociyarsu. Fatima ta so ta bi ta, ta ce ta zauna saboda baƙi, ta kula da gida kafin a gama watsewa. Kwatanta halin tashin hankalin da Amira ta shiga a wannan rana ɓata lokaci ne. Su ma ta yi shi ya fi sau 5. Kuka kuwa tun tana yin na hawaye, har sai kafe muryar ta da shi. Gyaran kan da aka yi mata na aure duk ya hargitse. Mutuwa kawai take kira, tana faɗin mama ta gafarta mata, ita ma ta san alƙiyama ta ne ta tsaya tun a duniya. Duk wani mai raunin zuciya idan ya gane ta shiga sai ya zubar mata da ƙwalla. Amma haka iyayenta maza suka tasa ta a gaba, suka kai ta gidan Sa'ad suka baro. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura. Ƙarfe 9 na safiya, jirgin da ke ɗauke da familin Mr. William ya daidaita tsayuwa a filin tashi da saukar jirage na Bola Ahmed Tinubu Airport da ke garin Minna. Ɗaya bayan ɗaya mutanen da ke cikin jirgin suka fara saukowa. Mutum na biyar da ya sauko daga jirgin Mr. William ne, bayansa matarsa ce Madam Jessica, Baturiya ce, sai Johnson William, babban ɗansa namiji, mai kimanin shekaru 28, sai ƙannensa mata su biyu, Sarah William, budurwa mai shekaru 20, ita ce babba, sai ƙanwarta Abigail William, mate ɗin Joy. Cike da wani irin marari da ɗokin ganin juna, Mr. James ya tari Mr. William suka rungume juna. Mamma ba a barta a baya ba wajen ƙarasawa ta rungume Mrs. Jessica, ta yi mata barka da zuwa cike da wayewa. Bayan sun rabu ta rungume Sarah da Abigail har ma da John. Papa ma one by one ya rungume su ya yi welcoming ɗinsu. Duk wani abin da ke faruwa, Joy na tsaye jikin motarsu. Ta yi wani irin tsayuwa stylishly cikin dressing ɗinta na yau da kullum, riga da wando, wanda ya hau jikinta sosai yi mata kyau. Bajajen ƙugun nan ya fito sosai ya ƙayatar da shigar tata. Idanuwanta kan makeken wayarta tana latsawa. Kallo ɗaya ta yi musu ta cikin makekin gilas ɗinta da ta maka wanda ya mamaye kusan rabin fuskarta. Haka kawai ta ji ba ta maraba da zuwan nasu a zuciyarta. Sai ta ɗauke kai ta mai kan wayarta tana latsawa. Sunanta da Papa ya kira, ya sa ta ɗago da fuskarta a hankali ta saka hannu ta gyara gashinta da ya ɗan zubo ta gaba ya rufe mata gefen fuska. Mr. William ne ya ware mata hannu tare da cewa, "Come on, my darling princess." Gilas ɗin idanuwanta ta zare a hankali tare da sakin ƙayataccen murmushi. Ya ƙaraso ya rungume ta, haka ma Mrs. Jessica da su Sarah da Abigail. Fuskar su na nuni da yadda suka yi murna da ganinta. Papa ne ya fara gabatar da nasa iyalai a wurin mai gida kuma amininsa, Mom da kuma shalelansa Joy. Yana gamawa shi ma, Mr. William ya ɗora, ya fara da gabatar da baturiyar matarsa da 'yan matansa guda biyu, sai Johnson, wanda sai lokacin Joy ta kula da shi. Ta kalle shi da ya fara a fuskar ta ce, "Hi John, I am Joy," tare da miƙa masa hannunta da nufin su gaisa. John da tun sanda ya ɗaura idanuwansa akan Joy, ya kasa controlling ɗin kansa. Wani irin yanayi ya tsinci kansa a ciki mai wuyar ruwa. Ya yi firgit ya miƙa mata hannu yana sakin murmushi tare da faɗin, "Nice to meet you as well, thank you." Ta furta a hankali tare da janye hannunta da ya riƙe ta mau. Ba shi da niyyar ya sake ta. Da sauri ta juya ta nufi motocinsu. Ganin su Papa da Mr. William har sun shiga mota. Mom da Mrs. Jessica mota ɗaya suka shiga suma. Suna ta hira kamar sun saba da juna tun da can. Abigail da Sarah suka shiga mota ɗaya. Kamar za ta bi su ta shiga motar su, sai ta fasa ta shiga wani motar daban. Don bata cika son takura ba.
Kar su matse ta. Tana zama ta ji an buɗe ƙofar ɗaya gefen. John ne ya ɗan leƙo, fuskarsa ɗauke da murmushi, ya ce mata, "Can I join you, miss?" Ta gyaɗa masa kai tare da cewa, "Yes, you may join me. Thank you." Ya faɗa yana shigowa cikin motar. Ta gefen ido ta saci kallonsa, gani yadda ya matso ta sosai, har jikinsa na gugan nata. Duk da sauran space ɗin da ke motar, tunda su biyu ne kacal a ciki, sai direba a gaba. Sai da aka cokam hankalinsa na kan tafkekiyar wayarsa. Yana faman dannawa. Kawar da kai tai tana kallon waje ta window, zuciyarta na cunkushe. Duk ya takura mata don ba taɓa samun kusanci da wani haka ba bayan fafanta. Hakan da ta yi ne ya ba Johnson dama ƙare mata kallo ta ƙasan ido hankali kwance. Yana jin wani irin abu na ratsa zuciyarsa game da yarinyar. Sai bai taɓa shiga kwatankwacin irin wannan yanayi ba akan kowace mace. Duk wa irin tarin 'yan matan da yake soyayya da su. So yake lallai sai ya gano menene a tattare da ita na musamman da ya rikita shi a kallo ɗaya. Ba ƙarya, ita ɗin kyakkyawar gaske ce zazzafa. Amma kuma ai ƙwaila ce idan ta yi wuta 17, domin duk 'yan matansa babu mai ƙananan shekarunta. A haka suka iso gida kamar wacce ke zaune a kan ƙaya, direba na gama fakin ta yi wuf, ta ɓalle murfin motar za ta fice. Babu zato ta ji ya riƙo hannunta. Da wani irin speed ta jiyo ta watsa masa manyan idanuwanta. Gabansa ne ya faɗi sai ta yi masa kwarjini. Da sauri ya sake ta yana murmushi ya ce, "Haba beauty, abin babu ko jira?" Fuskar ta ɗan haɗa ta ce, "Ka yi haƙuri, sauri nake yi." Bata jira don jin abin da zai kuma cewa ba, ta juya ta yi tafiyarta. Ko su Papa bata kalla ba, ta shige wata ciki. Johnson ya fito ya tsaya jikin motar yana bin bayanta da kallo, zuciyarsa na bugawa da ƙarfin gaske. Bai san ya shagala da kallonta ba sai da Sara ta tafa hannayenta da ƙarfi a kusa da fuskarsa. Ya yi firgit ya kalle ta ta ce, "Me kake kallo haka?" "Nothing." Ya ce tare da wucewa ya bi bayan Papa ya bar ta tsaye a wajen. Ɗage kafaɗa ta yi alamun oho, ta bi bayansa da sauri zuwa cikin gidan. Duk yadda Joy ta zaci zuwa Mr. William da iyalansa zai shiga rayuwarta, abin ya wuce nan. Wannan rana a matuƙar takura ta yi sa. Sai ta dinga jin gidan kamar ba gidansu ba. Babban takaicinta, yadda mom ta dinga ƙoƙarin ƙulla connection tsakaninta da su Sara. Komai suka ce sai ta tsoma ta a ciki. Idan abu suka buƙata, sai ta ce su tambaye ta ko kai tsaye ta ce ta yi musu abu kaza ko ta ba su abu kaza. Duk da tarin 'yan aikin da ke gidan. Ɗakinta da ta saka ta sauke su a ciki, shi ya fi komai bakanta mata. Duk tarin ɗakunan gidan a rasa inda za su sauka sai nata. Tun da aka haife ta, ba ta taɓa sharing ɗakinta da wani ba sai ranar. Gefe guda kuma Johnson ya saka ta a gaba. Duk motsin da za ta yi, mayin idanuwansa suna kanta kamar zai cinye ta da su domin kallo, ko gajiya ma baya yi. Gidan ya haɗu ya yi mata zafi, sai dai ta dinga yin bakin ƙoƙarinta wajen danne yanayin da take ciki, ko don albarkacin fafanta. Domin ta san tana yin wani abu ba daidai ba, za ta ɓata masa mood ɗin da yake ciki na farin ciki. Da yamma wuraren ƙarfe 6 ana dab da kiran sallar magariba, wata dabara ta faɗo mata. Duk suna zaune a falo ana hira, banda Papa da Mr. William da suka keɓe a falon Papa na sama suna tattaunawa sirri. Kamar an tsikare ta, ta miƙe ta shige kicin. Bata saurari masu aiki da ke kawo mata gaisuwa ba. Ta nufi wani ƙofa da ke can ƙarshen kicin ɗin ta buɗe, sai ga ta bayan gidan. Gudu gudu sauri sauri ta zagaya ta nufi gate cikin sa'a babu mai gadi a kusa. Ta buɗe ta fice a guje. Sai da ta shanye kwanar gidansu ta tsaya tana mayar da numfashi. Gidan su Fatima ta nufa kanta tsaye. Bata zaci za ta tarar da gidan haka wayan ba, saboda sanin da ta yi yau ne bikin Yaya Amin. Da ɗimbin mamaki, ta doka gurɓatacciyar sallamarta a bakin ƙofar ɗakin Ummi. Ciki ciki ta jiyo muryar Fatima na amsawa. Da sauri ta faɗa ɗakin, don zuwa lokacin hankalinta ya fara tashi. Zaune ta tarar da Fatima tana kan kujera. Ta rabka tagumi da hannu bibbiyu, idanuwanta kamar an mata kakkaɓin tsidugu. Alamun ta ci kuka ta ƙoshi. A gigice ta durƙusa a gabanta, zuciyarta na wani irin bugu kamar za ta faso ƙirjinta ta fito. Suna haɗa idanuwa, Fatima ta fashe da wani irin kuka mai ƙarfi, tare da faɗawa jirinta da tuni ya ɗauki mazari. Cikin kuka Fatima ta fara cewa, "Bestie, ba mu da kowa, mu ba komai ba ne, ba mu da asali, ba mu san kowa ba sai Ummi. Kuma Ummi ta ce mana tana ji a jikinta mu ba shegu ba ne, ‘'ya'yan halak ne kamar kowa. Sun sheganta mu, sun hana yayana auren Anti Amira, sun aurar da ita ga ɗan asali wanda ba shege ɗan zina ba. Sanadiyyar haka yayana ya yanke jiki ya faɗi, yanzu haka yana kwance a asibiti rai a hannun Allah. Wa ya sani ma ko zuwa yanzu shi ma ya mutu, kamar yadda Abba Hussein ya mutu ya bar mu. Bestie, da gaske mu shegu ne, ‘'ya'yan zina kamar yadda suke faɗa?" Sambatu kawai Fatima ke zubawa tana wani irin kuka mai karya zuciya mai saurare. Da wannan jawabin da take mata babu abin da ta fahimta a ciki. Illa Alamin na kwance a asibiti rai a hannun Allah.
Wataƙila ma zuwa yanzu ya mutu. Numfashinta ne ya ɗauke na wucin gadi. Tsabar yadda zancen ya daki zuciyarta. Wani irin wahalallen numfashi ta fara ja. Take idanuwanta suka rine. Cikin ƙanƙanin lokaci hawaye ya wanke mata fuska. Da ƙyar ta yi haɗar jimlar "I'm sorry, bestie," ta furta wa Fatima. Daga haka kuma bata iya ƙara cewa komai ba, sai bubbuga bayan Fatima da take yi a hankali alamar rarashi. A zuciyarta tana ayyana mawuyacin halin da za ta shiga idan har ya tabbata babu Al'amin a duniya. Wataƙila ita ma nata ajalin kenan. Shigowa Aliyu ɗakin ya sanya Fatima sakin Joy da sauri ta iske shi. Ta riƙe damtsen hannayensa da hannu bibbiyu. Cikin kuka take furta, "Yaya Aliyu, ina yayana ya mutu?" Tsananin tausayin ta yasa Aliyu bai san sanda ya saka ta a jikinsa ya rungume ba. Sai ta kwantar da kai a ƙirjinsa tana ci gaba da faɗin, "Kawai ka faɗa min gaskiya, yaya Aliyu, bana son wani kwana-kwana. Ni musulma ce, na yi imani da ƙaddara." Ajiyar zuciya ya saki, a hankali ya furta, "Ki yi haƙuri Zara, Al'amin yana raye, kuma har ya farfaɗo daga suman da ya da sauƙi sosai, addu'ar mu yake buƙata a halin yanzu." Ƙaƙƙarfa ajiyar zuciya ta sauke ta rintse jiƙaƙƙun idanuwanta, ta haɗe hannayenta biyu tana cewa, "Ya Allah, ka ba shi lafiya." Tana faɗa wani irin relief na ratsa zuciyarta. Sai lokacin Aliyu ya kula da ita, yau ne karon farko da ya fara ganin ta, sai dai sosai yake da labarinta. Ɗan tsira mata ido na 'yan sakanni, gabansa na ɗan faɗuwa. Wani abu ya hango a fuskarta, wanda ke shirin dagula masa lissafi. Da sauri ya yi fatali da wannan tunani wanda ya san wasu wasun idanuwa ne. "Alhamdulillah rabbil alamin." Fatima ta furta, ita ma hawaye na sake bin kumatunta. "Ki shirya abinci da ɗan kayan buƙatun jinya, mu je asibiti ki gan shi. Bari ne sallah na dawo." Ya sake ta yana ficewa daga ɗakin. Joy ce ta haɗa dukkan abin da ya kamata. Ita kuma Fatima ta yi sallah. Tare suka fito daga gidan. Lokacin Aliyu ya dawo daga masallaci, suka wuce a keke napep ɗin Alamin. Bayan ta shawo kan Joy da ƙyar akan kar ta bi su. Domin da cewa ta sai ta je ta ga halin da yake ciki. Da ƙyar ta haƙura, sai da Fatima ta yi mata alƙawarin da halin da yake ciki za ta kira ta a waya ta sanar mata. Sai lokacin hankalinta ya dawo jikinta, gani yadda duhun dare ya fara ratsa gari. Gabanta ya faɗi tuna irin fitar da ta yi. Me za ta ce wa Mom idan ta tambaye ta daga ina take? Babu. Wani sashe na zuciyarta ya bata amsa. A haka ta durfafi wawa keken gate ɗin gidan nasu, zuciyarta na tsitsinkewa. Ta yi matuƙar farin cikin rashin tarar da kowa a falon ƙasa. Ta haura ɗakinta da tunanin za ta tarar da Sara, sai dai wayan. Ta leƙa ɗakin Mom, nan ma ba sa ciki. Da alamu ma kamar babu kowa a gidan. Kicin ta nufa ta tambayi masu aiki ina su Mom. A nan ta samu labarin wai sun je raka Mr. William da iyalinsa masauki. Da gaske? Tun yaushe suka tafi? Maid ɗin ta amsa da, "Sun kai awa 3 da tafiya, miss." Abin ya yi mata shiga kamar ta taka rawa, har sai da murnar ta ya gaza ɓoyuwa. Ɗakin da ta koma ta yi kwanciyarta bayan ta tsara abin da za ta gaya wa Mom, tunda da alamu tun fitar ta suka fita su ma. Nutsuwar da ta samu ya saka maganganun Fatima suka shiga dawo mata filla-filla. Zumbur ta miƙe zaune lokacin da ta tuna dalilin da ya kai Alamin hospital. Idan har kwakwalwarta ta yi mata bayanin daidai, hakan na nufin Mr. Kit ɗinta bai auri Amira ba? Wayyo daɗi. Hankalinta ne ya kasu gida biyu. Murna fasa auren za ta yi ko jimamin halin da masoyinta ya shiga akan hakan? Duka zaki. Wani sashe na zuciyarta ya bata amsa. Kasa jurewa ta kawai sai ta miƙe tsaye akan bed ɗin. Ta shiga taka rawa cike da gwanancewa. Ta shagala sosai tana rawa, sai kawai ta ji an rungume ta ta baya. Hankali ya tashe ta buɗe baki za ta kurma ihu. Don ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Da sauri ya rufe mata baki da hannunsa. Cikin ƙasa da murya ya ce, "Shh, it's me, beauty." Da ƙarfi ta fuske jikinta daga gare shi tana zazzare manyan idanuwanta a matuƙar tsorace. Cike da wani irin salo na gogaggun samari ya ce, "Oh my beauty, I'm really sorry for scaring you. That was not my intention." Yana sake kusanto ta tare da ƙoƙarin sake kai hannunsa jikinta. Da sauri ta ja baya a tsawace, cikin kaushin murya ta ce, "Don't dare touch me, I don't like it." Mom ce ta turo ƙofar ta shigo. Ganin sa a tsaitsaye ya sa ta ce, "What is going on here?" "Nothing, Mom, just hanging out." Ya amsa mata, "Alright." Ta faɗa tana sakin murmushin da ita kaɗai ta san manufarsa. Sai ta mayar da kallonta kan Joy ta ce, "Ina kika je ɗazu? Na duba ki za mu fita ban ganki ba." "Ina garden ne, na shigo kuma maid ta ce kun fita." "Alright, ku fito mu dinner." Har suna haɗa baki wajen amsawa da, "Okay, Mom." Ta juya ta fita zuciyarta fariƙal, tana fatan hasashenta ya zama gaskiya. Kallon John ta yi daga ba shi da niyyar fitar mata a ɗaki. Sai ta tamke fuska a daƙile ta ce, "Excuse me, I need some privacy to change my clothes." Gira ya ɗage mata cike da duniyanci ya ce, "Sure, Take your time, babe. Tare da ficewa daga ɗakin, ta raka bayansa da mugun harara tare da jan guntun tsaki. A zuciyarta take gungunin me ya dawo da shi gidan bayan an ce sun tafi masauki. Toilet ta shiga ta watsa ruwa, ta fito ta shirya cikin wani shirt riga mai hannun singlet mara nauyi iyakarsa gwiwarta. Ta tattare gashinta ta yi packing ɗinsa a baya. Slippers ɗinta ta zara ta sako ƙasa. A dining ta tarar da Mom da Papa. Da murmushi ta ƙarasa ta ja kujera ta zauna, tana ba su haƙurin jiran da ta saka su. Kafin su kai ga amsa mata, John shi ma ya iso dining ɗin, cikin shigar guntun wando da ƙaramin T-shirt na zaman gida, da alamu shi ma wankan yayi. Direct kujerar da ke facing nata ya je ya zauna. Maid ce ta fara serving ɗinsu tana tambayar kowa abin da za ta saka masa. Haka suka fara cin abincin zuciyarta a cunkushe. Manyan idanuwan John da ke yawo a duk wani sassa na jikinta ya fi komai takura mata. Duk sai ta kasa sakin jikinta ta ci abincin kamar yadda ta saba. Ta shiga tsakura tana haɗiyewa da ƙyar kamar mai cin magani. Bata yawo ne ba ta ƙware. Take wani irin tari ya sarƙe ta. Da mugun sauri ya zagaya gefenta jiki na rawa. Ya ɗauki kofin ruwa ya tallaɓe kanta ya shiga bata. Yana yi mata sannu cike da wani irin kulawa na musamman. Daga Mom har Papa, murmushi suke alamun abin ya ƙayatar da su, sai da kowannensu da manufar nasa murmushin. Bayan ta samu relief akan table ta ɗaura kanta ta dinga sakin ajiyar zuciya. Sai da ta gaji don kanta ta ɗago zuwa time ɗin. Tuni John ya koma mazauninsu ya ci gaba da cin abincinsa. Sai dai kacokam hankalinsa na kanta. Ya kasa tsaye da matsayar abin da yake ji game da yarinyar. Miƙewa ta dafa da goshinta ta kalli iyayen nata ta ce, "Mom, bari na ɗan kwanta." Papa ne ya amsa da, "Abincin fa?" "I'm full for now. I will grab a glass of cold milk later." "Okay, mu je, she will take it." Jiki ba ƙwari ta juya ta kama hanyar sama. Ƙafa ta ce ta riɗe, take tai kamar za ta kifa. Allah ya taimake ta ta dafa gini. Riƙe-riƙen isa gare ta Papa da John suke yi. Ajiyar zuciya Papa ya sauke ganin Allah ya taƙaita bata faɗin ba. Shi ko John ɗago ta yi ta tsaya akan ƙafafuwanta. Yana ta faman yi mata sannu. Papa kuwa sai tambayar ta yake, "Are you okay?" Ta gyaɗa masa kai. Ya kalli John ya ce, "Help her to her room." "Okay, Papa." Ya amsa da sauri. Ta buɗe baki za ta yi magana kafin ta yi aune ta ji an yi sama da ita. Kamar wata baby haka ya ɗaga ta. Riƙe hannunsa ta yi tana zare ido baki buɗe. Sai ya kashe mata ido yana mata murmushi. Sai ta mai da idanuwanta ta limshe, zuciyarta na mata wani irin suya. Hakan ya bashi damar zagewa ya yi wa fuskar ta kallon ƙwarilla. Kyanta na daban ne, kuma mai fuskar zuciya ne. Abubuwan da yake ji game da ita suna da yawa, sai dai har yanzu ba zai ce ga takamaiman abin da yake ji ɗin ba. Yana ji a ransa zai iya zaɓar ta ta zama life partner ɗinsa, saboda ita ya zaɓi zama a gidan. Dan kuwa da su Papa suka kai su masauki, jiya ba zai iya barci ba ba tare da ya saka ta a idanuwansa ba. Hakan ya sa ya biyo su Mom ya dawo. A hankali ya dire ta akan tattausan gadonta. Tana jin sai saka hannu ya kwashe mata gashinta da ya rufe mata fuska ta gefe. Ya kai 2 minutes tsaye a kanta yana kallon ta kafin ya juya ya fice daga ɗakin. Da kallo ta raka bayansa, tana jin wani abu mai kama da tsoro na shigarta ba tare da sanin dalili ba. Kwanan Alamin biya asibitin S. Alto yana jinya. Da sauƙi jikinsa a zahiri, amma a baɗini shi kaɗai ya san da zuciyarsa take ciki sai ko Allah. Tabbas ya muzanta akan abin da ya faru. Ya so Amira kuma har yanzu yana jin santa. Ya riga ya gama sakankancewa akan samunta. Bai taɓa tunanin hakan zai faru ba. Shi yasa lamarin ya dake shi sosai. Sai dai dole ne ya gwada shi ɗin namiji ne ta hanyar fawwala wa Allah lamarinsa akan ya masa musanya da abin da ya fi alkhairi a rayuwarsa. Ita kuma yi mata fatan alkhairi. Ummi da Fatima suke karainiyar jinyarsa, sai kuma Aliyu wanda ya kasa zaune ya kasa tsaye shi ma. Duk da cewa an karɓe su da sanayya a asibitin, hakan bai sa sun gaza kashe kuɗaɗe ba. Dalilin rashin Dr. Abdul a asibitin na kwana 2. Domin tun da aka kawo Alamin tafiya ta kama shi na Ujila. Ba shi ne duba Amin ɗin ba. Abinka da talakawa sai abin duk ya zama kame-kame. Domin daga Ummi har Aliyu da Al'amin ɗin babu isasshen kuɗi a wajensu. Duk sun kwashe sun gama kashewa a hidimar biki. Ganin haka ya sa Alamin ɗin matsawa akan a sallame shi a rana ta uku. Gani ya dage dole suka sallame shi ya dawo gida. A cewarsa zaman me zai yi a asibiti bayan aikin gama ya gama. Sosai 'yan dubiya da 'yan son ganin ƙwanzomo suka dinga zuwa gaishe shi da yi masa jaje akan abin da ya faru. Komai muƙaddari ne. Shi ne amsar da ya fi bayarwa. Ciki har da mama wacce ta dinga kuka tana mayar da yadda abubuwa suka faru. Da irin baƙin cikin da take ciki akan faruwa hakan. Ummi ce ta dinga rarrashinta tana faɗin, "Ki yi haƙuri Maimuna, ki yi addu'a ki saka wa abin albarka." Ta ce, "Wallahi mutanen nan sun nuna min iyakata, amma babu komai na basu da mai sama.
Kuma idan har Aminullahi yana son Aisha, su daidaita, wallahi wallahi ni zan tsaya masa sai ya aure ta. Ummi ta ji daɗin karamcin mama, amma kuma a ranta ta ji abin bai mata ba. Sai ta yi godiya ta ce, "Ba komai mama, za a duba lamarin idan mai yiwuwa ne." Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba, domin jin yadda lamarin zai ci gaba da kayawa. Kafin nan nake cewa, Assalamu alaikum.